Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Maimun, kashi na 81, wadda hazikar marubuciya Maman Mama ta rubuta. Da TV kuma suka ɗauki nauyin kawo muku. Da farko dai babu abin da za mu ce muku sai dai ku yi haƙuri. Muna matuƙar neman afuwar ku bisa kwashe watanni kusan 4 ba ku ji ɗuriyar mu ba. Ba mu da bakin magana sai dai kawai mu ba ku haƙuri. Waɗanda suka bibiya halin da muke ciki sun san dalilin wannan jinkiri, su ma ina godiya da kulawarsu da suka nuna min. Allah dai ya ba mu ikon karkare muku littafin lami lafiya ba tare da wata matsala ba nan gaba. Takawa ya fara dawowa hayyacinsa, ya buɗe idonsa da sauri yana ƙoƙarin ya daidaita tunaninsa. Ya ilahi, wannan wani irin mugun mafarki ya yi haka. A mafarkinsa wai an raba shi da Khairat, a mafarkinsa kuma wai baya son Little Love. Little Love, in ba ku manta ba, shine sunan da yake kiran Sultan da shi tun yana ciki saboda tsabar sansa da yake yi. A mafarkinsa Little Love shine abin da ya fi tsana fiye da komai a duniya. Kuma wai har an yi shekaru da yawa har Little Love ya girma ya yi aure. Wannan wani irin mugun mafarki ne. Zaune yana duba gefensa don ya tashi Khairat ya bata labarin mafarkin da ya yi, amma sai me, babu Khairat a gurin, babu labarinta, kuma wannan gadon ba nasa ba ne ba. Ya kalli ɗakin shi ma, wannan ɗakin shi ma ba ɗakinsa ba ne ba, ya yi kama da babban haɗaɗɗiyar ɗakin asibiti. Kuma haɗuwar ɗakin babu abin da ya raba shi da ɗakin gida sai drip da ya gani a hannu. A ƙarshen mafarkinsa wai an ce lallai sai ya je asibiti duba su, daga nan kuma bai san me ya faru ba, sai ya farka daga mafarkin. To ko dai har yanzu mafarkin yake yi ne? Ya matsa ledar drip ɗin ya ji zafin shigar ruwan. Mutum ai baya jin zafi a mafarki. Ya tashi zaune sosai ya cire drip ɗin ya miƙe tsaye. Gaban taga ya je ɗaga labulen tagar. Tabbas nan asibiti ne. Ya ilahi, me yake faruwa ne? Ƙofar toilet ya buɗe ya shiga don ya wanke fuskarsa, kila ko zai dawo cikin hayyacinsa sosai. Abin da ya gani a cikin madubi shine ya saka ya daskare a bakin ƙofar. Ya yi kama sosai da yadda yake a cikin mafarkinsa, tsufa, 30 years older. Ya ƙarasa gaban madubin yana taɓa fuskarsa. Shi ɗin ne dai, kuma tabbas wannan ba mafarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk abin da ya faru da gaske ne ya faru kenan? Yanzu shekararsa 30 rabonsa da Khairat? Tana ina yanzu? Shin tana da rai ko akasin haka? A little love, Allah sarki Sultan ɗina. A toilet ɗin ya durƙushe yana rusar kukan da shi kansa bai san ya iya irinsa ba. Shekaru 30 baya, tabbas ɗan sarki Sadiq Abdallah ya yi soyayya da Khairat Faisal Abdallah a Oxford, England. Khairat Balarabiya ce gaba da baya, haifaffiyar garin Riyadh da ke ƙasar Saudi Arabia, kuma ita ma 'yar babban gida ce don ta fito ne daga gidan sarauta. Soyayya suka yi mai tsanani wadda har suke ganin cewa kamar they share the same soul but different bodies. Amma duk wannan soyayyar da suke yi iyayensu ba su da masaniya a cikin al'amarin. Wannan kuma ya faru ne kasancewar Khairat Balarabiya ce, dan Larabawa da wahala su ɗauki ‘yarsu su ba da ita aure ga baƙar fata Bahaushe. Khairat bata taɓa ganin an yi haka a familinsu ba, hasali ma a familinsu yawancin auren dangi ake musu. Don tuni ma ita ma da akwai wanda aka riga aka ajiye mata za ta aura in ta gama makaranta. Wannan shi sa duk nacin da Sadiq ke mata akan ta bar shi je gidansu ta yarda, lalube kawai suke yi a cikin duhu. Sadiq ya san da irin kalubalen da yake gabansu, amma shi ba shi da tsoro sam, kuma ya riga ya saka a ransa cewa Khairat tasa ce, ko da kuwa sama da ƙasa za ta haɗu babu wanda ya isa ya raba shi da ita. Haka har suka gama makaranta iyayen Khairat suka zo suka ɗauke ta suka mayar da ita gida. Wannan ba ƙaramin tayar da hankalin Sadiq ya yi ba, dan ya san da maganar wancan haɗin da ake so a yi mata a gida. Babu shiri shi ma ya tattaro ya dawo gida Najeriya gurin Sarki Abdallah. Ya shigar da maganar yana son Sarki Abdallah ya je can Riyadh ya nemo masa auren Khairat. Sarki Abdallah ya san abin da ɗan nasa yake nema ba mai yiwuwa ba ne. Ba za su ba shi auren Khairat, musamman tun da an riga an yi mata miji, ba za su karya alkawari ba. Hakan ya sa ya yi ƙoƙarin tausar zuciyar ɗan nasa akan ya haƙura da auren ya dawo gida Najeriya ya nemi auren kowace ce a Najeriya zai nema masa aurenta. Amma Sadiq da shigin taurin kai ya tubure shi lallai ita yake so kuma ita zai aura. Da Sadiq ya fahimci cewa baban nasa ba shi da niyyar cika masa burinsa, ga kuma lokaci yana ƙurewa don ya san a koda yaushe za a iya ɗaura wa Khairat aure. Dan a halin yanzu ma ta yi masa waya tana kuka tana cewa maganar auren ta tashi, kuma ta faɗa wa babanta cewa ita ba ta son wanda za a aura mata, kuma shi Sadiq ɗin take so. Tana faɗar haka baban nata ya saka aka kai ta ɗaki aka rufe ta, ya ce ko falo kar a barta ta kuma fitowa. Wannan ba ƙaramin tayar da hankalin Sadiq ya yi ba, don a lokacin ji yake yi da a ce ya rasa Khairat gwara ya rasa ransa. Sai ya haɗa kayansa ba da sanin iyayensa ba ya gudu daga gida.
Riyadh ya tafi direct ya kama hotel ya zauna yana plan ɗin abin yi. Ba a karɓa wayar Kairat ba, don haka suna waya da ita. Ita take ƙara ƙarfafa masa gwiwa ma akan ya zo ɗin. Suka shirya plan ɗinsu sosai, plan A da B. Plan A shine zai zo gidansu ya nemi aurenta a gurin baffanta. Plan B kuma shine idan plan A ya ƙi yiwuwa aka hana shi auren nata, zai salallabo cikin dare ya sace ta su gudu. Sadiq ya san cewa Saudi Arabia ba Najeriya ba ce, suna da tsatsauran doka, idan aka kama shi zai iya rasa ransa, babu wanda zai kalle shi a matsayin yarima, tunda su a gurinsu ba ɗan sarkinsu ba ne. Ya shirya tsab ya je ya aiwatar da plan A, amma ko kyakkyawan kallo bai samu daga gun baffan Kairat ba. Hasali ma jan kunnen sa yayi ya ce kwana 2 kawai ya ba sa ya tattara ya bar ƙasan, in ba haka ba zai turo masa askarawa su kora shi. Sadiq zuciya kamar zai mutu dan bakin ciki. Wai yanzu saboda yarensa da kalar fatarsa za a hana shi auren wacce yake so? Menene aibinsa? Yana da asali, yana da addini, yana da ilimi, yana da dukiya, kuma shi cikakken namiji ne, ba shi da tawaya ko kaɗan. Amma saboda shi baƙar fata ne an hana shi aure, duk kuwa cewa da yarinyar shi take so? Nan take ya kira Kairat ya gaya mata plan A failed, initiating plan B. Kairat ce ta tsara masa duk yadda tsarin gidan nasu yake. Shi kuma ya zana. Ta yi masa bayanin ɗakin da take da komai. Ta yi wa mahaifiyarta dabara ta saci spare ɗan Ta yi wa mahaifiyarta dabara ta saci ɗan makullin ƙofar gidan ta jefa ta window, ta kira Sadiq ta gaya masa, shi kuma ya zo ya ɗauka. Ta kuma gaya masa daidai inda ake ajiye makullayen gidan. Ana gobe ɗaurin auren Kairat Sadiq ya zo, bai samu matsala ba saboda su a Saudi Arabia babu 'yan ta'adda da barayi, don haka ba wani security. Tunda kowa ya san hukunci, babu wanda yake shiga gidan wani. Yana zuwa ya buɗe ƙofa da makulli ya shiga, duk gidan suna bacci banda Kairat da take yi masa magana ta waya tana ƙara masa bayanin inda zai bi. A haka har ya je har ɗakin mamanta ya ɗauki makullin ɗakinta, ya fito ya tafi ɗakinta ya buɗe. Tuni a shirye take dama, don haka ko magana ba su ba ta biyo shi da sauri suka fita daga gidan suka shiga motar da ya zo da ita. Tuni a shirye take dama, don haka ko magana ba su ba ta biyo shi da sauri suka fita daga gidan suka shiga motar da ya zo da ita. A ɗakinsa na hotel suka ƙarasa kwana. Da sassafe dama ya yi musu booking flight suka tafi airport, kamar 7 jirgin su ya tashi zuwa America. Sun zaɓi America ne saboda it's a free country, babu wanda ya damu da wani, kuma sun san za a yi wahalar samun su a can saboda girmanta. Plus England shine guri na farko da za a fara zuwa neman su, don a can suka zauna suka yi karatu. Sadiq bai san ya ɗebo da zafi ba, a Saudiya ka shiga har gida, kuma gidan masu sarauta ka sace musu yarinyar da za a yi bikinta gobe ka gudu da ita, ku bar ƙasar gaba ɗaya, cabɗi babbar magana. Kwanan su ɗaya a America saboda suna gudun saɓa wa ubangijinsu suka nemi wani imam suka buƙaci ya ɗaura musu aure. Liman ya nemi waliyanta, Kairat ta ce ita marainiya ce bata da kowa a America, daga ita sai iyayenta, kuma iyayen nata yanzu sun mutu, bata taɓa zuwa garinsu ba balantana ta san danginta. Sadiq ne duk ya tsara mata wannan, ya ce in ta zo ta faɗa. Imam ɗin ne ya zauna a matsayin waliyinta, ya ce duk wata matsala da ya faru da auren ta zo gurinsa, ya zama shine babanta. Sadiq kuma shi ya tsaya a waliyin kansa, aka ɗaura musu aure. Sadiq ya ba da sadaki. Mutanen da suke masallacin su ne shaidu. Daga nan suka saka hannu a takardar aure, marriage certificate. Suka yanke shawarar gara su zaman su su kaɗai tun da iyayensu sun kasa fahimtar irin son da suke yi wa junansu. Shikenan kuma suna zuwa America aka shiga honeymoon. Rayuwarsu kawai suke yi suna jin su on top of the world, babu mai saka su, babu mai hana su, babu abin da suke sai soyayya kamar su cinye junansu. Sun zama Americans sosai. Sadiq ya nemi aiki da takardunsa kuma bai sha wahala ba ya samu. Suka nemi gidan haya suka kama. Kairat ita ma ta so neman aiki, amma Sadiq ya hana ta, ya ce albashinsa kaɗai ya ishe su, su su biyu kaɗai ba su ajiye kowa ba. Wata ɗaya da auren su Kairat ta samu ciki, nan fa murna a gurinsu kamar me. Sadiq yana kallon cikin a matsayin hanyar komawarsa gida. Idan babansa ya ga cewa ya haihu da Kairat, ai dole ya haƙura ya karɓe ta da duk wani challenges ɗin da auren zai taho da shi. Su biyu suka yi renon cikinsu cike da soyayya da kulawa. Da watan haihuwar Kairat ya kama, Sadiq ajiye aikin sai ya dawo gida gurinta yana kula da ita. Hana ta yin komai yayi, komai shi yake yi mata. Koya kuwa ya ga ta ɗan ɓata fuska sai hankalinsa ya tashi. A hakan lebo ya zo mata, hankalin Sadiq ya tashi sosai, gani yake kamar mutuwa za ta yi, balantana har da ta fara bashi wasiyar ya kula da bebin su, ya kai shi gurin ƴan uwanta ya ba su haƙuri. Kusan akan cinyarsa ta haihu, dan zama ya dirshan akan gadon ya rungume ta yana ta yi mata alƙawarin daga wannan haihuwar ba zai sake bari ta samu wani ciki ba, saboda ba zai sake bari ta sha wahala ba. Ana haihuwar Sultan, Sadiq ya karɓe shi ya rungume a ƙirjinsa, ko goge shi ba a yi ba, dariya kawai yake yi saboda murna. Shi a rayuwarsa bai taɓa ganin kyakkyawan yaro irin wannan ba.
Ya sunkuyo gurin Khairat da ake gyarawa ya ce, "Look at our little love, he looks just like you." Nan fa suka ninka soyayyar da suke yi wa junansu suka ɗaura akan little love ɗinsu wanda ya ci sunan babansa Abubakar. Sukan zauna kawai su saka shi a gaba suna kallo. Watan Sultan 2 a duniya Sadiq ya ga cewa ya kamata su gwada zuwa gida su ga yadda za ta kasance. Suka shirya amma ba su kwashe kayansu ba saboda ba su da tabbacin cewa za a karɓe su a gidan. Sadiq ya shiga gida hannunsa na dama ɗauke da Sultan wanda kwata-kwata watansa 2 ne a duniya, hannunsa na hagu kuma riƙe da Khairat. Da fushi Sarki Abdullahi ya taho. Yana zuwa Sadiq ya miƙa masa Sultan wanda a lokacin kiwa ce da shi, amma kawai sai aka ga ya tafi gurin sarki yana bangala masa dariya yana taɓa masa fuska. Sarki Abdullahi jiya ya kasa faɗan komai, niyyarsa yana zuwa ya kora su su koma inda suka fito sai ya kasa. Wata soyayyar yaron ya ji tana ratsa zuciyarsa. Kowa a gurin sai ya koma kallon su. Sultan tamkar ya saba da kakan nasa. Khairat da Sadiq sai dariya suke suna mamaki. Dole Sarki Abdullahi ya karɓi surukarsa da jikansa. Aka ware musu ɗakunan su suka tare, suka tattaro kayan su gaba ɗaya suka dawo gida. Nan take Khairat ta yi farin jini a gurin mutane saboda kirkinta. Bata iya Hausa ba amma koya take har a gurin bayan gidan. Bata damu da cewa wai ita daga babban gida ta fito ba. Bata damu cewa wai ita ta fita daban a cikin su ba. Harkokinta kawai take yi tana kula da mijinta da little love ɗinta. Sarki Abdullah dai ya karɓi surukarsa amma a cikin ransa ya san cewa this is not the end of the story. Yana ji a ransa cewa ba ƙarshen labarin ba kenan. Dole wata rana sai iyayen Khairat sun gano inda take ko kuma ita Khairat ɗin da kanta ta nemi zuwa gurin iyayenta. Takanas sarki ya tura kaninsa zuwa Riyadh don ya bincika masa ya ji mai iyayen Khairat suke ciki. Labarin da aka kawo masa san bai yi masa daɗi ba. Iyayen Khairat sun ɗauki maganar very serious. Don haka ruwa a jallo ake neman Sadiq. Charges ɗinsa suna da yawa. Akwai trespassing tunda ya shigar musu gida ba tare da izinin su ba. Ga kidnapping tunda ba su yarda cewa ita ta bi shi ba, sun bar shi a cewa sace ta yayi. Sauran charges ɗin kuma sai an ganta an ga halin da take ciki. Kuma Sarki Abdullah ya tabbatar suna ganinta da yaro za su kara da fyaɗe da auren dole. A taƙaice in dai aka kama Sadiq to sai ya biya da ransa. Sarki Abdullah kuwa is not ready to give up his son tunda dai aikin gama ya riga ya gama. Ya kira Sadiq ya yi masa bayanin duk abin da ake ciki. Sadiq ya ɗaga kafaɗa ya ce, "They can't catch me now, ba za su iya taɓa kama ni ba." Sarki Abdullah ya girgiza kansa a ransa yana cewa ta yaro mai take ba ta ƙarko, kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. A ɓangaren Khairat kuwa kullum tana tuna iyayenta amma sai ta yi sauri ta kawar da tunanin daga ranta saboda ta san haɗuwa da su yana nufin rabuwa da Sadiq da kuma little love ɗinta wanda ba ta jin za ta iya yin hakan. Sarki Abdullah ya san tabbas iyayen Khairat za su gano inda take wata rana kuma za su zo neman ta, don haka kullum yana cikin taraddadin zuwan nasu. Iyayen Khairat ba su samu nasarar gano inda take ba sai da Sultan ya cika shekaru 2 a duniya. Lokacin shekarar ta kusan 3 rabanta da gida, da daddare suka iso, babanta mahaifi da kanin babanta. A fusace suke gaba ɗayansu, tun daga bakin gate da suka ce mai martaba sarki suke nema aka gaya musu ya kwanta bacci, suka ce su basu damu ba. Ganin cewa ba ƙananan mutane ba ne ya saka daga bakin gate aka yi waya cikin gida aka faɗa. Sarki Abdullahi yana ji ya san ko su waye, da sauri ya fita, yana ganin idan aka bi abin a sannu za a iya samun maslaha. Amma yana zuwa ya fahimci babu maslaha don sun ɗauki abin da zafi sosai saboda abin ya ɓata musu rai mutuƙa. Domin Khairat tana daga cikin yara masu tarbiyya a zuri'arsu, wannan ne ma dalilin da yasa aka barta ta tafi karatu England. Suna ganin duk yaron da har ya iya hurewa Khairat kunne har ta juya wa iyayenta baya to lallai ya fi shedan shedanci. Cewa suka yi Sadiq shedani ne kuma ya kamata a kauda shi a doron ƙasa. Bai kamata a ce wai shine yarima mai jiran gado da zai jagoranci al'umma ba. Sun ɗau alwashin cewa sai sun fille masa kai sun nuna wa duniya yadda mulki yake a Najeriya. In dai ire-irensu ne shugabannin Najeriya to ya kamata a ɗau mataki a kai. Wannan maganar ta bala'in ɓata ran Sarki Abdallah, dan shi yana ganin cewa ɗan nasa ba mutumin banza ba ne. His only fault is falling in love with a wrong girl. Amma kuma mutane ba za su duba cewa har ita yarinyar na da laifi ba. In irin wannan abin ya faru ko da yaushe laifin namiji ake gani ba a duba macen. Da bata ba shi fuska ba da ba zai yi hakan ba. Da aka taso Abdallah da Khairat ba su san me yake faruwa ba sai da suka shigo gurin tukunna. Khairat da gudu ta juya za ta koma baffanta ya damƙe ta. Kuka take yi kamar ranta zai fita tana kiran Sultan da Sadiq. Da ƙyar aka samu masu riƙe Sadiq saboda neman zauce musu yayi. A lokacin yaya ta shigo da Sultan a hannunta wanda bacci yake yi, hayaniya ce ta tashe shi. Ita yaya ta shigo da Sultan ne wai tana ganin kamar in suka ga ɗan za su haƙura su bar masa uwarsa, amma saɓanin haka. Suna ganin Sultan suka gane ɗan Khairat ne, don haka baban Khairat ya ce shi ma Sultan ɗin tafiya za su yi da shi. Ai Islamically ɗa na uwa ne, har sai ya girma sannan zai zaɓa.
Wannan kan sarki ya ce bai isa ba, da kansa ya karɓi Sultan wanda ya fara kuka ganin umminsa tana kuka. Sarki ya ce babu wanda ya isa ya karɓi Sultan, dole suka haƙura saboda an fi ƙarfinsu. A ka baffan kai da ta ɗauke ta ya tafi da ita, tana ihu tana kiran Sultan wanda shi ma kukan yake yana kiran ummina, duk da bai san me yake faruwa ba. Da sauri Sadiq ya ƙwace daga rikon da aka yi masa ya bi su har wajen mota ya ce, Kairat, zan zo in ɗauke ki, zan zo in ɗauko ki, ko ta halin ƙaƙa, no matter what, no matter how long. A take babanta ya juyo ya dawo gaban Sadiq ya ce, then I will hang you, sai na kashe ka. If you ever step on Saudi land, I will hang you. Daga haka suka ja mota suka tafi. Tashin hankali ba a saka masa rana, inda Allah ya rufe asiri ma da daddare ne duk gidan kowa bacci yake yi. Da ƙyar aka mayar da Sadiq ɗaki, sarki ya saka aka yi masa allurar bacci, amma har yayi baccin yana rantsuwa sai ya je ya karɓo matarsa. Sultan kuwa bai koma bacci ba, dan gaba ɗaya ya rikice shi umminsa da dadinsa. A ranar Sarki Abdullah bai koma bacci ba shi ma, yana lissafin abin da ya kamata ya yi. Duk da ya san cewa gaba da gabanta, amma kuma ya tabbatar ba za su iya taɓa Sadiq a Najeriya ba. Amma yana shiga Saudiya ya zama nama, sannan kuma ya tabbatar cewa Sadiq sai ya je. Tun da asuba ya aika aka kirawo masa babban malaminsa da yake sakawa ya yi masa addu'o'i idan wani abin ya shige masa duhu a harkar sarautarsa ko kuma harkar cikin gidansa. Malamin yana zuwa Sarki Abdullahi ya masa bayanin duk halin da ake ciki, bai ɓoye masa komai ba. Malamin ya shiru yana tunani sannan ya ce, to yanzu Allah ya taimaki sarki, mai kake so a yi? Sarki ya ce, so nake yi idan da akwai wani sirri da kake da shi wanda zaka cire masa wannan yarinya daga zuciyarsa kwata-kwata ya manta da ita. Malamin ya ce, akwai, Allah ya taimake ka, za a iya yin hakan, amma kuma ran sarki ya daɗe akwai ɗa a tsakaninsu. Idan an mantar da shi matarsa, shi kuma ɗan fa. Duk sanda ya kalli ɗan dole ya tuna da uwarsa, musamman ma da yake ɗan da uwar suna kama sosai. Sarki ya ɗan yi tunani kaɗan sannan ya ce, to ya kake ganin za a yi? Malamin ya ce, za a iya raba su ɗin kamar yadda ka buƙata, amma kuma ina tsoron abin da zai shafi yaron in aka yi aikin. Adadin soyayyar da uban yake yi wa yaron zai juye ya koma ƙiyayya, zai zamanto kamar mun raba ɗa da ubansa ne. Allah ya taimake ka. Ina tausayin yaron tunda ka ga yanzu babu uwa, kuma a zo a ce uba ma yana tsanarsa, ai abin zai yi masa yawa. Tarbiyarsa nake tunani. Sarki Abdullahi ya ɗaga kansa sama yana tunani. Sarki Abdullahi ya ɗaga kansa yana tunani, tabbas in aka raba Sadiq da Kairat an shiga rayuwar Sultan, amma kuma in ba a raba su ba fa. Ya lissafa abubuwan da zai iya faruwa. Na farko, rayuwar Sadiq ɗin gabaki ɗayanta. Sadiq shine sarki yake sa ran zai gaje shi, shine yake sa ran ko bayan ransa zai riƙe gidan, zai riƙe sarautar, kuma zai riƙe al'ummar da suke ƙarƙashinsa baki ɗaya. Ba rayuwar Sadiq kaɗai ta shafa ba, har suna da martabar familin su yake tunani. Sannan ma ba family ɗinsu kaɗai ba, hatta martabar musulmin Najeriya ga baki ɗaya ya shafa. Ba musulmin Najeriya kaɗai ba, ita kanta Najeriyar martabarta sai ta ragu a idanun sauran ƙasashe. Dan in dai suka rare Sadiq sai sun wallafa a jaridar duniya cewa ga abin da ɗan sarkin Najeriya ya yi. Sarki ya sauke ajiyar zuciya sun kuya da kansa yana kallon malamin ya ce, a yi. Ni kuma na yi alkawarin zan zama wa Sultan uwa kuma zan zamar masa uba. Zan bashi dukkanin wata gata da ya kamata iyaye su bashi. Insha Allah Sultan ba zai yi maraici ba. Ina roƙon Allah kuma ya dubi uzurina, ya dubi dalilin da ya sa na yi haka, ya yafe min. Kai co mai martaba sarki, babu wanda ya san gawar fari sai Allah. Alhamdulillah, kashi na 81 kenan da yadda ta kaya. Mu haɗa kashi na gaba. Fatan mu dai Allah ya sa mu cika alƙawari mu kawo muku shi ko da kuwa duk sati ne ko bayan kwana biyu. Sannan muna muku tallan katin Smile Voice a farashi mai sauƙi ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, Saudiya, Sudan, Libya, Oman da dai sauran ƙasashe. Muna saidawa akan farashi kamar haka: minti 135 akan naira 1400 na Najeriya, minti 195 akan naira 2000, minti 290 akan naira 2800 kacal, minti 430 akan naira 3800, minti 565 kuma akan naira 4800. Ga duk masu son saye ko a yi musu rajistar sabon namba sai su tuntuɓe mu ta WhatsApp ta lambar wayar mu kamar haka: +234 090 67 24 46 35.